Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya baiwa ƙungiyar mayaƙan Hamas awanni 48 a kan su mayar da dukkanin gawarwakin 'yan ƙasar Isra'ila fursunonin da aka yi garkuwa da su tun a harin 7 ga wata. Idan kuma wannan wa'adi ya ƙare ba tare da ƙungiyar ta ɗauki matakan mayar da waɗannan gawarwaki da suka saura a hannunta ba, to Trump ya ce ƙungiyar za ta yaba aya zaƙinta, kamar yadda sanarwar ta fita. Shugaban ƙasar Amurka Trump daga Washington DC ya bayyana cewa ya ba ƙungiyar mayaƙan Hamas awanni 48 akan wajibi lalle lalle su mai da gawarwakin da suka yi saura a hannunsu na fursunonin ƙasar Isra'ila kafin cikar wannan wa'adi na awa 48, inda ya bayyana cewa ƙungiyar za ta gamu da mummunan sakamako matuƙar waɗannan awoyi suka ƙare ba tare da ta cimma wannan ƙuduri da ya buƙata ba. Trump, wanda yake tattaunawa da jami'an ƙasar Isra'ila, Qatar da kuma Masar, ya bayyana cewa cikin waɗannan awanni 48 matuƙar waɗannan gawarwaki ba su dawo zuwa ƙasar Isra'ila ba, to ƙungiyar Hamas za ta yaba wa aya zaƙinta, za ta tabbatar da cewa lokacin sassauci a tsakaninmu da ita ya riga ya ƙare. Shugaba Trump ya ƙara da cewa duk wata ƙungiya da ke amfani da gawarwaki a matsayin wata kariya ko kuma wata haja ta ciniki za ta fuskanci mummunan matakin soja wanda wata ƙasa ba taɓa ganin irinsa ba a tarihi. Wannan furci na shugaban Amurka Trump ya biyo bayan waɗansu rahotanni da suka bayyana cewa ƙungiyar mayaƙa ta Hamas tana da gawarwakin waɗansu fursunonin ƙasar Isra'ila wayanda aka kashe riƙe a hannunta. Tun a biyo bayan wannan harin na 7 ga wata, wanda wannan al'amari ya matuƙar tayar da hankalin mazauna ƙasar Isra'ila tare da ƙasashen yamma. Abin lura, wannan rahoto ya kasance mafi gaskiya daga abubuwan da jaridun ƙasashen waje suka wallafa. Duk wani abu da aka ji na ambata ya kasance abu ne wanda ya zo a cikin jarida, ba radin kaina ba. Masu lura sun bayyana cewa shugaban Amurka Trump yana so ya amfani da ƙarfin mulki ne gurin nuna barazana da kuma nuna iko akan wajibi ne ƙungiyar Hamas ta bi sharuɗan dawo da waɗannan gawarwaki, yayin da a ɓangare guda yake son ya kasance ya jagoranci tattaunawar da za ta kawo sakin fursunoni baki ɗaya domin tabbatar da an cika ƙudurin tsagaita wuta wanda aka kafa makonni 2 da suka gabata a zirin na Gaza. To sai dai a ɓangare ɗaya, wani jami'in ƙasar Isra'ila ya bayyana wa manema labarai akan cewa wannan furici na shugaban ƙasar Amurka Trump ka iya sanya ƙungiyar Hamas ta shiga wani sabon ƙadami domin tabbatar da cewa yanzu lokaci yana ƙara ƙuracewa, an kusa shiga lokacin tsanani akan ta gaggauta yin abin da ya kamata gurin dawo da ragowar gawawwakin fursunonin da suka rage a hannunta, yayin da a ɓangare ɗaya kuma ƙasar Masar, ƙasar Isra'ila ta amince mata da shigar da rundunarta ta nema, ma'ana rundunar agaji, domin taimakawa gurin binciko ragowar gawarwakin da suka rage a hannun ƙungiyar Hamas, kamar yadda aka tsara tun a karon farko cewa an amince ƙasar Qatar da Masar za su jagoranci wata runduna ta musamman domin binciko gawarwakin da suka makale a cikin zirin Gaza. A halin yanzu rahotanni na ƙara tabbatar da cewa al'amura suna ƙara dagulewa a yankunan kudancin zirin Gaza sakamakon wannan takaddama ta ragowar gawarwakin da ba su kammala dawowa zuwa cikin gidan ƙasar Isra'ila ba. Abin lura, wannan rahoto ya kasance mafi gaskiya daga abubuwan da jaridun ƙasashen duniya suka wallafa. Duk abin da aka ji na ambata ya zo ne a rubuce a cikin jarida, ba ra'ayi ne na mai wannan shafi ba.